Ibrahim daga ƙasar Nijar ya ce, "Malam, muna godiya. Matsalar da ke faruwa da iyalinmu na maganin iska, alhamdulillah, tun lokacin da aka gabatar da aiki komai ya gushe." To alhamdulillah, Malam Ibrahim, ku gode ma Allah, ba mu ne masu yi ba, Allah ne mai yi. Maza Allah yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzalallahu shifa'an. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Ga kuma Ismail daga ƙasan Mali yake cewa, "Malam, wai shin da gaske ne aljanu sukan shiga jikin mata wai har su aure su?" Tabbas akwai aljan da ake kiran shi ashiqul jinni, ko kuma a ce mai zaujin laili, aljanin dare, namijin dare, wanda ba gaira ba dalili wannan aljani yakan aure mata na aure da aurensu, yakan aure 'yan mata, yakan aure zawarawa. Hasali duk lokacin da aljani ya aure mace irin haka, to yakan hana ta zaman aure ko zaman lafiya tsakanin ita da mijinta. Kamar yadda wannan baiwar Allah da zan sanya muku bidiyon ta ku gani, insha Allahu rabbi, ta yi aure ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba, aljanu suna hana ta zama, amma daga lokacin da Allah ya kawo su wajenmu aka yi magani sun samu lafiya kamar yadda kuke gani kamar haka.
Waye? Eh?
Hawa.
Hawa. Waye me Hawa? Me yasa kika shiga jikin wannan baiwar Allah? Eh? Me yasa kika shiga jikin ta, Hawa? Ba magana nake miki ba? Bari in ci gaba da kona ki. Bismillahir rahmanir rahim. Wal gaba fi yamin talqan sana. To wace ce anan? Wace ce? Eh? Me yasa kika shiga jikinta? Kike cutar da ita? Ba magana nake miki ba? Ba cutar ita zaki ba? Wannan ba cutarwa bane? Aure ta kasa zaman aure. Kullum in magana ya taso tsakaninta da mai gidanta shi kenan tashin hankali, faɗa kullum. Eh? Saboda Allah. Eh? Dan uwa ki kike cewa ba cutar ita kike yi ba? Eh? To ƙona ki zan yi kuma in sallame ki. Kin ji ko? Ƙona ki zan yi sallame ki daga yau ki fita jikinta. Kin ji ko baki ji ba, Hauwa? Kin ji ko baki ji ba? Ba kin ce sunan ki Hauwa ba? Eh? Kin ji ko baki ji ba? Eh? Ko ki fita. Ku nawa ne a jikinta? 60? Ku 60 kuna cutar da ita. To ina so gabaki ɗayan ku ban buƙatar ƙara magana da ko ɗaya daga cikin ku. Dama ina son in ji wace ce shedaniyar da za ta fara zuwa. Ina buƙata lallai.
To wannan baiwar Allah da kuke gani, hakikanin gaskiya da farkon al'amari aljanu ne suka hana ta zama, kuma aljanun na ture ne na sihiri. Ana yin sihiri, sihiri ya tabbata a Qur'ani, babu wanda ya fi ƙarfin sihiri. Wadda ba umma ta shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru, sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira. Akwai ayoyi da dama wanda suka yi magana akan sihiri. Wa alqi ma fi yaminika talqan ma sanau inna ma sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubdilu. Ayoyi da dama wanda sun tabbata cewa ana ma mutum sihiri, babu wanda zai ce ni na fi ƙarfin sihiri. Ya zo a cikin Sahih Muslim cewa hadisin Labid ibn al-Asim al-Yahudi ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri da gashin kansa da hujar dabino da kuma kum ɗinsa al-mishdu. Saboda babu wanda ya fi ƙarfin sihiri ya tasiri a kansa. Akwai wanda zaka ɗan kasuwa ne, da kasuwancin na tafiya yadda ya kamata, maki ya sa shi a gaba kawo komai ya lalace. Akwai wanda za ga direba ne, duk sanda zai hau mota ya tuƙa ta to sai ta lalace ko kuma ta yi accident. Akwai wanda za ga ma'aikacin gwamnati ne, in ya je ofis sai ya zama zama a ofis ɗin yana mai wahala. Akwai wanda za ka ga ainihin malami ne, lecturer ne, yana koyarwa a university, amma da kanshi zai ji ya tsana ainihin wannan. Akwai wanda ɗan kasuwa ne, kasuwancin nashi zai rinka ci gaba yana cin baya, ko kuma a'a ya ta ansan dukiyar mutane yana sawa amma dukiyar tana lalacewa. To wannan abubuwa ne da mutane suke yi da rashin tsoron Allah na sihiri, wanda wannan ƙungiya tamu insha Allahu rabbi, a cibiya tamu, duk inda kake a duniya ba sai mun ganka ba. In matsalan iska ne, za mu yi ruƙiyya daga nan mu raba ka da shi. In maganan sihiri ne, duk inda kake a duniya akwai addu'o'i da ake bayarwa da ake gabatarwa za su lalace alfarman manzo Allah sallam. Za ku iya neman mu a wannan namban waya tamu da take jikin wannan screen ɗin, kuma za ku nemi mu a namban waya kamar haka: 081 63 37 69 66. Insha Allahu rabbi, in kun same mu ko ta WhatsApp za mu taimaka muku duk inda kuke a duniya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.